معيد مسلمون جدوا جدوا لي أخاكم في يوم سعيد طوبى لمعيد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu ya ba mu dama da iko don ci gaba da gabatar da wannan shiri na rayuwa a musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan rediyo mai albarka na Vision FM mai mita 92.1 da ke cikin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Sai kuma ni ‘yar uwarku Halimatu Sa'id, wanda insha Allah zan ɗora wajen gabatar da shirin a gwargwadon iko a kuma gwargwadon fahimta a matsayinmu na ƙananan ɗalibai. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin siffofin da yake siffanta mana na waɗanda suka zamanto wato suna samun rabo ko kuma suna rabauta, wato tun daga nan duniya da kuma ranar tashin alƙiyama, sai ya kawo mana magana kuma ta sifata wato amana, ta riƙon amana da kuma cika alƙawari. Waɗannan abubuwa idan bawa ya zamanto wato yana tsare su, to yana ɗaya daga cikin abin da ke sa bawa ya rabauta a wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma yana ɗaya daga cikin abin da in mutum ya tsare su, wato Allah yakan gadar masa da samun gidan aljanna. Abubuwa ne waɗanda suka zamanto suna da dangantaka mafi yawanci da mu'amala ta yau da kullum, amma kuma a shari'a ta addinin musulunci sai aka ɗora mu akan cewa ibada ce mai girma mu zamanto mu tsare irin waɗannan abubuwa a rayuwarmu ta yau da kullum. Tsare waɗannan abubuwa suna sa a samu yardar Allah subhanahu wata'ala, kuma sukan sa mutum ya zamanto ya samu kusaci ga Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa, sannan kuma suna ɗaya daga cikin abin da ke gadar ma mutum da samun gidan aljanna, wato in ya zamanto yana tsare waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Allah ta'ala ya ce wato da waɗanda suka zamanto game da sha'anin amanoninsu, game da sha'anin amana wanda ya zamanto an ɗora musu, da kuma game da sha'anin abin da ya shafi alƙawari da abin da ya shafi alƙawura, to irin waɗannan mutane suna tsarewa. Wane mutane su ne waɗanda suka samu rabo? Duk wanda yake fatan ya samu rabo, to tabbaci ya zamanto ya siffantu da irin wannan sifa ta sha'anin abin da ya zamanto in aka ce magana ce ta amana aka ɗora ka a kai, ko kuma magana ce ta alkawari, to ya zamanto mutum yana ƙoƙarin kiyaye waɗannan abubuwa. Ya zamanto mutum yana ƙoƙarin tsayawa akan abin da aka ɗora masa amana, kuma mutum ya zamanto yana ƙoƙarin cika alkawari idan ya zamanto ya ɗauki alkawarin. Sai fa inda lalura ta zo ta inda alkawarin ba zai cika ba. Domin duk abin da shari'a ta ɗora mana, to shari'a kuma tana yadda da lalura idan lalurar ta taso. Kuma idan lalurar ta taso, wato wani abu ne wanda ya zamanto akan yi shi a bisa babin lalura ɗin. Ma'ana a nan, ko da alkawari ne mutum ya yi na wasu abubuwa, ran da ya zamanto ba zai iya gabatar da abun ba, ko kuma ba zai iya cika alkawarin ba, to yana da kyau sai ya zo ya warware ko kuma ya bayani a tsakanin shi da wanda suka ɗaura wannan alkawari tare, ko kuma ya warware ya yi bayani akan waɗanda ya ɗaukan ma alkawarin watakila yin wasu abubuwan. Shari'a ta yarda da wannan idan wani abu ya taso wanda ba zai iya cikawa ba. Haka ita karan kanta amana, idan aka danƙa ma mutum amana ya ga ba zai iya ba, to ba laifi ba ne, shari'a ta yarda ya nuna cewa ba zai iya tsare wannan amana ba, ko kuma ba zai iya riƙawa ba. Kamar yadda wata rana aka kawo amarya ma uwar gida. Masu kawo amarya mafi yawanci a bisa al'adarmu, Dama in aka kawo amarya sai a ce ma uwar gida ga amana. To an kai ma wata uwar gida amanar amarya a cikin bainar jama'a, aka ce mun kawo miki ga amana nan, ta ce ba zan riƙa ba, ba zan riƙa ba, dan ba zan iya ba. To kuma wannan shine gaskiyar magana. E, zai yi wahala a cikin sha'anin rayuwa na aure da za a zauna zaman aure ana auren miji ɗaya, a ce an ɗauki ɗaya an ɗora ma ɗaya amana. Zai yi wahala riƙon wannan amana, saboda kuna za ku yi tarayya ne akan miji. Wani lokaci ta za a zo a yi wani abin da ba shi kenan ba, kuma in ka ɗauki amanan nan, amanan nan girma gare ta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa can a cikin suratul Ahzab da Allah ya yi mana maganar cewa an bai ma sama amana da ƙasa da duwatsu, suka ce ba za su iya ɗauka ba, sai ɗan adam shi ne ya sa kai ya ɗauka, dan bai san menene amanar ba. Don haka duk lokacin da ya zamanto aka ce wannan al'amari ne da ya shafi amana da alkawari, to wajibi ne ya zamanto wato ɗan adam yana ƙoƙarin tsarewa, yana ƙoƙarin kiyayewa. Idan ya zamanto ba za ka iya ba, to shari'a ta yadda ka nuna ba zan iya ba, ba zan iya riƙon wannan amana ba, ko kuma ba zan ɗauki wannan alkawarin ba, ko kuma in ma an ɗauki amanar aka ga ba za a iya tafiyar da ita ba, to a mai da amanar zuwa ga waɗanda suka zamanto sun ɗora. A nan malamai yawanci sun yi magana akan wai asali ma meye amanar. To wasu malaman suka ce duk abin da Allah ya wajabta maka shine amana, ka tsare shi. Ma'ana duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya ɗora maka shi a matsayin ibada, walau wanda ya shafi tsakaninka da Allah ne, walau wanda ya shafi tsakaninka da mu'amalat ne, tsakaninka da 'yan adam 'yan uwanka, to shine amana, ka tsare shi. Wato kiyaye amanar da kuma kiyaye alkawari na daga cikin abin da yakan sa bawa ya rabauta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma tozarta su wato yana ɗaya daga cikin abin da mutum yakan sa ya siffantu wato da siffa ta munafunci, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ya bayyana mana a cikin hadisin Abu Hurairah, inda yake faɗin cewa alamomin munafiki guda uku ne. Duk in ya zamanto ka gan shi ya siffantu da waɗannan alamomi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to akwai sifa ta munafunci tare da shi. Na farko ya ce in zai yi magana sai ya ƙarya, in aka ba shi amana sai ya ci amanar, sannan in yi alkawari sai ya saba. To waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da cewa wato alamomi ne na munafiki, wato ɗabi'u ne marasa kyau. Kar ka zama mutum mai cin amana idan aka baka amana aka amintar da kai akan waɗansu abubuwa. Kar ka zamanto mutum mai yawan saba alkawari, don wani a gurin shi saba alkawari yakan ɗauke shi ba komi ba, wanda hatta a mafi yawancin mu'amalolinmu na yau da kullum mu karan kanmu muna musulmin muna karanta hadisan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga ciki yanzu misali, idan aka ce za a yi taro a zo ƙarfe 11, idan fa aka riga aka faɗi ƙarfe 11 nan, to alkawari ne duk wanda ya amsa zai zo fa ya zo 11 nan, sai fa in lalura da tafi ƙarfinsa. To amma mafi yawanci sai ka ga muna musulmin mafi ƙaranci sai ka ga wannan abubuwa yanzu ya riga ya zame mana ruwan dare. Cika alkawari lokacin da aka ce a halatto yana da wahalan gaske yanzu a mafi yawancin musulminmu. Gashi kuma siffa ce wanda annabi ya siffanta sallallahu alaihi wasallam, siffa ta munafunci. Wato munafunci ya zamanto zuciyarka bata hankura gaba ɗaya a imanin ba, kaman kana da naƙasu a cikin imaninka saboda baka riƙon alƙawari, baka cika alƙawari. Kuma sai ka ga ana mai da shi ma ana cewa akwai African time, wanda a musulunci babu wani abu African time. Shi musulunci tuntuni tun kafin Afirka dama musulunci ya zo da tsare-tsaren shi. Saboda haka abin da ake so mu zamanto masu cika alkawari. Allah ta'ala yana son cika alkawari, yana son masu alkawari. Shi yasa ma a wannan ayar sai ya ce waɗanda suka zamanto game da sha'anin amana da alkawari suka zamanto masu tsarewa ne. Kun ga sai Allah ya haɗa mana amana, ya haɗa mana alkawari. Waɗannan abubuwa an wajabta mana mu yi ƙoƙari mu tsare su. Kamar yadda ne magana, waɗansu malamai suka ce duk abin da aka wajabta maka, wato amana ta fara kusan tun daga kan ibadoji. Allah ta'ala ya wajabta mana yin salloli, ya wajabta mana yin azumi, ya wajabta mana azkare, ya wajabta mana neman ilimi, ya wajabta mana karatun alkur'ani, ya wajabta mana sada zumunci, ya wajabta mana yin zakka, ya wajabta mana to duk irin waɗannan abubuwan Ka tsare su a matsayin amana. Ma'ana ka tsare su a matsayin waɗansu abubuwa ne da aka kallafa maka, to tsare su kaman ka tsare amanar ne. Idan muka dawo a ɓangaren abin da ya shafi wato kamar mu'amala ta tsakanin mutum da mutum, akwai amana da ya zamanto ta iyali. Misali a nan, wato miji ya zamanto ya tsare haƙoƙin iyalansa amana ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana akan duk abin da aka baka kiwo, to sai Allah ya tambaye ka yawmul qiyama. Allah zai tambaye ka abin kiwonka, dan ya ce dukkan ku makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye ku akan abin kiwon ku. To bisa wannan, ashe duk abin da aka baka kiwo amana ce. Me ake so ka yi? Ka tsare wannan amana, ka kiyaye, ka kare haƙoƙinsu. Kana matsayin mai gida, Allah ya ɗora maka haƙƙin matarka, Allah ya ɗora maka haƙƙin ‘ya'yanka, ka kula da amanar ciyar da su, ka kula da amanar tufatar da su, ba su gurin zama, ka kula da amanar tsare tarbiyyarsu, ka kula da amanar kare mutuncinsu da kuma lafiyarsu. Waɗannan abubuwa tunda Allah ya kallafa maka suna ƙarƙashinka, kai Allah ya ba kiwo, to ashe kula da lamarinsu amana ce. Idan aka yi felin, idan ya zamanto ba a cika ba, Allah zai yi tambaya ranar tashin alƙiyama. Shi yasa mafi yawanci a koyaushe a mu'amala ta aure, mafi yawanci an fi ƙarfafa magana akan mata, ya zamanto ba laifi ba ne. To amma kusan idan ba a gaya ma mazan, kusan kama ana halakar da su ne. Don wani shi a duniya gani yake idan aka ce magana ta aure, shi fa gani yake kaman babu wani haƙƙi da aka ce ya gabatar sai yanda ya ga dama. Wanda kuma ba haka shari'a ta ce ba, haka abin yake ba. Kai Allah ya fi ɗora ma nauyi ma, saboda kusan girman da Allah ya bai ma maza kusan ya ba su ne albarkacin matan. Tunda muka dubi ayar da Allah yake magana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, Allah ta'ala ya ce maza su ne jagorori masu tsayuwa akan lamuran mata. Allah ya ce na fifita sashin maza akan mata, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuma abin da mazan suka zamanto suna ciyarwa na daga dukiyoyinsu, ɗawainiya da namiji zai ma mace, to sai Allah ya bashi shugabanci. Sai aka ce to wanda yake ɗawainiya yake kaiwa da kuma dole ya zama shugaba, dole ke kuma mace ki masa biyayya. To ashe duk ran da namiji ya zamanto babu wannan ɗawainiya, ya kasa ciyar da iyali, ya kasa kula da 'ya'ya, ya kasa yin wasu abubuwa da yawa, to kusan amanar da aka ɗora maka ka kasa riƙewa. Ana akwai bambanci da rashi, a'a babu ne, wannan daban yake. Idan ya zamanto an shiga wani yanayi babu, to a nan ana son matar ita ma ta mara baya wajen haƙuri da kuma taimaka masa da makamantan irin wannan, musamman a irin wannan yanayi da ya zamanto an shiga na abubuwa sun zamanto sun kai inda suka kai, sai dai taimakon Allah subhanahu wataala. Akwai kuma mazajen da dama can ɗabi'a ce, zuciyarsa ba ta son ya yi abu, zuciyarsa ta ƙi yadda ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa, zuciyarsa dama can ƙaton marowaci ne, zuciyarsa dama can mai ƙyashi ne. Wani lokaci zai ce fa ne ma ya kama jin haushi. Wani namijin kila gara a zauna da kishiya, domin kishiya ka san kishiya ce, to wani namijin shi kanan kanshi kishiya ce, sai ka gagara gane shi wannan wai masoyi ne ko kishiya ne, ba a ganewa saboda ɗabi'a ce, yana da wata irin ɗabi'a a zuciya wanda in ya zamanto mu'amala a ko rayuwar aure ta zo, sai ka ga yana buɗe waɗannan ɗabi'u, sai a yi ta samun matsala, sai ya zamanto zama lafiyan ya gagara, yana takaicin sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa, ko kuma ya riƙa tunanin zai sauke haƙƙin ne ta yadda ya ga dama, ba kamar yadda shari'a ta nuni ba. To a irin waɗannan abubuwan amana ce. Shi yasa a ƙarƙashin irin wannan ne yanzu a wannan lokaci a mafi yawancin al'ummar mu ta musulmi, a mu ne ake samun musulmi zai haifi ɗa ko ya haifi ‘ya'ya ya sako su duniya. Ina amanar da aka ɗora maka? Ina ka manta da tambayar da Allah zai maka yawmul qiyama, kamar yadda annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya magana? Yau a cikin duniyar mu ne ta musulmi mafi yawanci mu ne zaka ga muna da ‘ya'ya amma mun turo su duniya. Kaga uba yana wani gari, ‘ya'yan shi na wani gari, da sunan zai ce ya tura su neman karatu. Wanda a wannan lokacin alhamdulillah ba abin da za mu ce ma iyayenmu malamai sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Duk inda ka shiga lungu da saƙo akwai makarantu, akwai ilimi na addini, wanda ya zamanto duk malamin da za a haɗa uban ‘ya'ya a bashi ya shalla wani gari da su. Me zai sa ba za a aje malamin a garin da ake a kai mishi 'ya'yan a gaban shi ba? Amma yau sai a sako 'ya'ya, shi malamin da aka bashi 'ya'yan nan baya da ƙarfin da zai iya riƙe 'ya'yan nan gaba ɗaya, ya ci da su, ya sha da su, ya ba su sabulun wanka, ya musu mazauni mai kyau. Mafi yawanci ma an suka fito za a samu cewa a raɓe suke a wurare, wanda mun san dai wannan ba tsari ba ne irin namu na addinin musulunci. Neman ilimi wajibi ne, sannan kuma kula da iyali wajibi ne. Haƙoƙi ne wanda Allah ya ɗora ma waɗanda ya ɗora mawa, kuma da ya ɗora muku haƙoƙin ya ba ku amanar ‘ya'yan, ba wai haka kawai ba, zai tambaye ku ranar tashin alƙiyama. Saboda ‘ya'yan nan kar mu manta akwai dubbai na nan suna son ‘ya'yan nan Allah bai ba su ba. Akwai dubbai suna nan, wani in abin a ce a siya ne, inda kuɗi yana siyan ‘ya'ya ko matsayi na siyan ‘ya'ya ko wata dama na siyan ‘ya'ya, da zai sai ‘ya'ya dubbai ya ajiye. To da yake abin ba haka yake ba. Allah subhanahu wata'ala yana bayarwa ne ga wanda ya so, waɗanda kuma bai ba ba wai dan yaƙi su ba, dama haka Allah yake al'amarinsa, yakan nuna mana ayoyi daban-daban don ya zama wa'azi a gare mu. To ina ga wanda shi sai Allah ya yassare masa ‘ya'yan nan, sai ya zama to ka kasa tsare haƙoƙin ‘ya'yan, ka sako su a titi. Wani lokaci zaka ga har kusan magariba, wani lokaci ma da daddare ka ga yara ƙanana akan titi suna yawo da sunan suna bara. In ka tambaye su kai hira da su, sai ka ji yaro na gaya maka daga wata duniya aka kawo shi inda yake. A wurin wa kake? A wurin malaminmu. Ya kuke samun abinci? Sai mun yi bara. Kai da Allah ya baka ɗan a matsayin amana, da Allah ya baka cewa ya ka tura ɗan bara, kai aka ce ka nemi abinci ka bashi, ka nemi sutura ka bashi, ka kai shi gaban malamai yayi karatu, ka sa shi a makaranta ta zamani. Kai ko ba ka da damar da za ka sa ɗanka ya ilimin zamani, ɗora shi akan sana'a, ɗora shi akan yin wani abu na mutuntaka wanda zai riƙe kansa ko da bayan ya girma. Kuma ku lura hikima irin ta Allah subhanahu wata'ala, ‘ya'yan nan da ake magana a tsaya wajen tarbiyyarsu da ɗora su akan abin da ya dace su yi, ko ba daɗe ko ba jima Allah yana canji. Yanda kuke ɗawainiya da ‘ya'yan tun daga haihuwa da girmansu da tasowarsu da hidimar makarantarsu da abincinsu, yaran suna girma, ku kuma iyayen sai Allah yana rage ƙarfinku. Su suna ƙarfi, ku kuma Allah yana rage ƙarfinku. Su suna tasawa, ku kuma Allah yana mai da ku ƙasa. Haka abin yake. Saboda haka za a kai matsayin da iyayen za ku dawo ku zama kuma kamar ku ne ‘ya'yan. Sai ya zamanto ‘ya'ya na gari, ‘ya'ya masu albarka, ‘ya'ya masu neman aljanna ba sa wasa da iyayensu. Sai ka ga lokacin za a dawo, ka ga iyayen ana fama da su ci abinci, a ɗan dama mishi kunun nan, shaka abu kazan nan, baba yi kaza, mama yi kaza da sauransu. Ka ga wani lokaci ‘ya'yan su ne za su tsaya ma suna kula da me kake ci, menene bai dace ka ci ba, kamar yadda da kai ne kake musu wannan. Kun ga wannan rahama ce. To yau in ya zamanto iyaye kun kasa tsayawa ku riƙe amanar da Allah ya ba ku wajen ‘ya'yan da Allah ya azurta ku da su, kun gagara abin da za su ci ma ku tsare musu, irin waɗannan ‘ya'yan ta ina kuke tunanin za a samu tausayi tare da su? Yaron da shekarunsa bai kai ko ina ba, ka turo shi duniya, ka turo shi sanyi da iska da komi. Akwai shekarun da al'umma irin wanda suke ba da gudunmuwa da taimako da abubuwa, aka riƙa sanarwa, aka riƙa karo karan haɗa suwaitoci don kawai a riƙa taimaka ma irin waɗannan ‘ya'ya da suke titi, domin tari za a yi karo da su cikin sanyi, kaga yaro na makyarkyata, wani daga nan ba a hankali ba ciwo ya shige shi, wani daga nan ma sai ya sanadin rayuwa. Ana tara kaya don a kai musu. Ina iyayen wanda ku Allah ya bai ma waɗannan ‘ya'ya? Allah ta'ala ya hana mutane dubbai da yawa bai ba su ba, ku sai ya zaɓe ku ya ba ku. Kun kasa riƙo. Kuma wani lokaci irin wannan ɗabi'ar da kuke ɗauka ba musulunci ba ne, domin shi musulunci a bayyane yake. Alƙur'ani mai girma a bayyane yake, karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane yake. Shi yasa in baka ma sani ba, akwai iyayen malamai da yawa na nan, je ka tambaye su za su buɗa maka abin da shari'a ta ce. Babu inda musulunci ya ce ka ɗauki ɗaka wurga shi ya je ya neman ma kanshi abinci, babu. Waɗansu lokuta sai ka ga wasu iyayen suna zaune sai su ɗauki ɗawainiya su ɗora ma 'ya'ya, kaman wato 'ya'yan su ne za su riƙa nemo musu abin da za su ci. Wannan kuma mun koma ta ɓangaren tallace-tallace, sai ka ga da uwa da uba suna zaune, ɓangaren 'ya'ya mata kenan. Kun tozartar da amanar da Allah ya baku.
Musamman ita 'ya mace wanda take mai wuyar sha'ani, sai ya zamanto ka ga yarinya bata kai ko ina ba, sai a tsira mata uban gyaɗa, a tsira mata awara, a ɗora mata fiyo wata, a ɗora mata abubuwa daban-daban, lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo. Wata 'yar in ka dube ta, ita karan kanta bata ci abinci da ya wadatar da ita ba. Kuma wai sai su dage akan sai fa 'yan nan tayo talla. Wannan kuɗin tallan shine za a kawo shi za a ci a gidan rannan. Haba uba, haba malam, maza fa aka ce, kar ka zama mazare mana. Maza aka ce, kana namiji uba, namiji wanda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, wanda Allah ya baku girma da martaba. Ka zubar da wannan martabar? ‘Yarka mace ita ne za ta yi tallan gyaɗa ta nemo muku abin da za a zo a yi cefane a gida. ‘Yarka mace ita za ka ɗora ma awara ta riƙa yawo sai ta je ta siyar, sannan a dawo da kuɗin za a yi abinci a yi cefane. Shari'a ta musulunci bata shimfiɗa wannan ba. Ai a wannan shekarun tana ƙarƙashin ku ne, ku aka ce ku zama ma 'ya'yan lema, ku aka ce ku yi ɗawainiya akan 'ya'yan, ku Allah ya kallafa mu amanar kula da waɗannan 'ya'ya. Shari'a bata ce ɗa ne zai je yawo ya nemo abinci ba, musamman 'ya'yan da muke magana akai waɗanda ba su balaga ba, ba su balaga ba, ba su kai matsayin ba, ba a kallafa musu ba. To amma yau sai ku koma ku kwanta, har ma abin ya zama kamar wata al'ada. In aka tashi sai a ce ai babu ne, ai rashi, ai talauci. A'a, haba mama, ai gwanda ke ki zuba hijabi, gwanda ke ki ɗau gyaɗar. Eh, ke mama ba, gwanda ki ɗauki gyaɗar da kanki da awarar, ki je ke ki saida, ki adana 'ya'yanki a gida, saboda su amana ne a gurinku, kuma Allah zai tambaye ku. Da yawa mafi yawanci wani lokaci daga nan ne tarbiyyar take lalacewa. Mafi yawanci 'ya'yanmu mata irin waɗannan daga nan ake cin zarafinsu, wanda duk irin rashin kunyar da ake yanzu wani lokaci akwai gudunmawar iyaye, domin kuna sakin 'ya'yan in kun ɗora musu talla, wata 'yar tana tallan nema cikin zulumi, domin in bata siyar ba in ta dawo da shi to akwai tashin hankali. Za ki ɗora mata tashin hankali. Don haka kin ga anan idan ta tafi in ta gamu da ƙaton banza jaki, to a nan lokacin zai yi amfani da wannan dama sai ya dubi gyaɗar gaba ɗaya ce ta nawa ce duk, zo in baki kuɗin. Amma kuma akwai wani abu daban. Da yawa haka ake kaga yara ƙanana. Shi yasa mafi yawanci in muka kula yanzu rashin kunya ta yi yawa, an cire mafi yawanci kunya a idanuwan mata. Abubuwa daban-daban yanzu gashi nan, kuma abin takaicin mafi yawanci zaka samu cewa a duniyar mu ta musulmi, wanda mu muke da shari'a, mu aka sako mu da alƙur'ani mai girma, mu aka aiko manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dubi kyawawan ɗabi'u irin na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, dubi irin jajircewan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu'amalarsa, dubi kyawawan ɗabi'u irin na sahabbansa, dubi tarihi idan muka bi duk abin da ka bi a musulunci sai ka samu abubuwa ne na ban sha'awa, abubuwa ne wanda suka zamanto suna tsara haƙoƙin juna. To amma mafi yawanci sai ya zamanto yau an zubar da su. Idan yau mai gida ya kasa tsare haƙoƙin iyalinsa, to ya zubar da amanar da Allah ya bashi, kuma abu ne wanda Allah zai tambaye ka ranar tashin alƙiyama. Shi yasa tsayawa kan iyali da yi musu hidimar da Allah ya ɗora maka, wallahi bauta ce, ibada ce mai girma, wanda kuma Allah na iya baka aljanna a sanadin ɗawainiya da hidimar da ya zamanto kai ma iyalinka. Allah kuma na iya baka aljanna a sanadin tsare amanar iyalinka, abinda za su ci gwargwadon samunka kana nemowa ka basu. Duk hidimar da za ka yi da wahala, idan maza suna ɗaukan shi a matsayin ibada to babu wata damuwa. Kuma yanda ka ɗauki abin da haka Allah yake buɗa maka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana magana da cewa wato inda zaka sadaukar da dinari ka bada dinari sadaka, ka yi abubuwa daban-daban ka bayar sadaka, yace abinda lomar da ka sanya ma iyalinka wato tafi falala akan duk dinarin da zaka bayar. Ashe ciyar da iyali da kula da mutuncin iyali ba ƙaramin al'amari bane. Sannan kuma tsara amana ce ta Allah subhanahu wata'ala, domin shi ya kallafa maka. As far as kayi auren nan, to matan na amana ce a gare ka. Allah ya azurta ka da 'ya'ya, 'ya'yan na amana ne a gare ka, ma'ana ka tsaya wajen kulawa da su. Sannan kuma bugu da ƙari, in muka zo ɓangaren mata, wanda ita ma duk ana ƙarƙashin hadisin dukkan kuma kiyaye ne, Allah zai tambaye ku akan abin kiwon ku. Shi ma karan kanshi mijin yana da haƙoƙi akan matarsa wadda ake so ta tsare masa, saboda tsare haƙoƙin mijin amana ne, kula da darajar mijin amana ne, kula da al'amuran mijin amana ne, kula da sha'aninsa amana ne, domin ibada ce mai girma. Ki zauna a ƙarƙashin mijin da ya zamanto shi ya ajiye ki, da kuma kula masa da mutuncinsa da ƙimarsa, da kuma duk ɗawainiyar da zai yi.
Amana ce ya zamanto kina tausaya masa, kina kuma tsare masa gwargwadon duk hidimar da ya yi muku, kamar kaɗan daga ciki cefane. Kar ya kawo cefane ki zama almubazzara algazaru, ya zamanto komi ki watsar da sauransu, saboda mai ƙoƙarin nemo. Da akwai mata waɗansu daƙiƙai wanda in namijin mai ƙoƙarin yi ne to kuma sai su mai da shi yadda ka san bican, sai ya zamanto komi ya kawo kawai sai ta mishi kallon kaman ga wani fa mutum nan kawai wanda shi ai ta tatsarsa, yadda ka san shi ba mutum ba ne. To amana ce a tsare mutuncin, a kula da abin da yake kawa, domin shi ya tsare haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Saura ke, ki tsare masa mutuncinsa a matsayinsa na wanda Allah ya shugabantar a kanki, ki tsare masa amanar cikin gidansa wanda Allah ya wakilta ki a kan shi, ki tsare masa amanar kula da tarbiyyar ‘'ya'yansa a lokacin da ya fita nema, ke kuma a nan ke ce za ki taka rawa. Shi yasa mafi yawancin ɗabi'u na yara ana dangana shi da uwa, domin sun fi zama da uwa. Shi yasa akan so a samu mace ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wato duniyar babu komi, ba wani jin daɗi sai inda aka samu mace ta gari. Wanda muna fatan Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya kuma ƙarfafi imanin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala tsanani da fama da ake ciki Allah ya kawo mana sauƙi da mafita. Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. Allah ta'ala ya yafi kurakuranmu na yau da kullum. Muna roƙon Allah duk abin da ya zamanto ya mana tsanani Allah ya kawo mana sauƙi a ciki. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Abubuwa da suka zamanto suna hawa suna ta'azzara, Allah kai ke da shi, ya Allah kai muke roƙo ka kawo mana sauƙi da mafita a ciki. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci, sai a shiri na sama idan Allah subhanahu wata'ala ya bamu dama da iko zan ɗora. Amma badin bayan Allah da suka ɗauki na wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da na shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.
مسلمون جدوا جدوا لي أخاكم في يوم سعيد طوبى لمعيد. مسلمون جدوا جدوا لي أخاكم في يوم سعيد.